Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar da ka sani, babu wasannin da ke gudana a halin yanzu, amma duk da haka hakan bai hana mu kin kwaso muka bayanai kamar yadda muka saba daga inda muke kwaso su ba. Tunda ka sani abin da yake guda ɗaya duniyar ƙwallo shine a kodayaushe akwai abin faɗa, akwai kuma labarin da yake kai kawo dangane da 'yan wasa, wasu ma har makomarsu. A yau ma muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, akwai bayanai daga Real Madrid dangane da matashin ɗan wasan ta sabo da take fano wanda magoya bayan ƙungiyar suke dakon wasa da ɗan wasan zai taka na farko Arda Güler a daidai wannan gabar. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da furcin da ɗan wasa Jordan Henderson ya da kuma makomar Muhammad Salah wanda ake dakon rufe kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙasar Saudi Arabia a ranar Alhamis mai zuwa. Duka za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan bayanai a cikin wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Abin da ya bani mamaki shine na ɗan kwana biyu ban duba ɓangaren comments na wannan shafi ba gaskiya. Wato wajen da mutane waɗanda suke kallon faifan bidiyo suke ba da nasu gudunmawa a cikin wannan shafi. Sai yau na shiga wannan ɓangare da na ɗan kai kwana 3 tun rufe kasuwa ban bincika ba, abubuwa sun min yawa. Sai yau ina zaune ce a barin duba an gani. Sai na ga kuri da magoya bayan Manchester United kawai suke a wannan shafi. A lokacin kafin ma su fafata wasa da Arsenal ne. Sai na ce, oh, ashe ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ashe Arsenal ta sa sun yi shiru ma yanzu. Ko da na yi magana ma aikin banza ne. Suna ta magana dangane da Bayern Munich, a turo musu Bayern Munich. Na ga wani ma wani peji guda ya rubuta na cewa wai wannan shine karansa na farko na zuwa wannan shafi, amma a ga timatiman nahiyar Turai Manchester United ba ta zo da wasa ba. Duka fadan cefano Sofian Amrabat ne da dan wasa Sergio Reguilon daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Duka abin da yasa suka ta wannan kalamai kenan, sai gashi Arsenal ta nutsar da su. To ni ba zan ce komai, babu ruwana. Ni na ga wani ma yana cewa wai in fito in yi bayani shin ni dan Manchester United ne ko dan Real Madrid. Ni ba dan kuɗe ba ne. Kungiya ta Wikki Tourists ne a jihar Bauchi take, kuma mun tafi relegation. Eh, mun tafi, mun yadda mun je relegation kuma za mu dawo. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Za mu dawo gasar NPFL ta Najeriya. Ai yanzu mun yi sabbin mutane waɗanda muka kawo wanda za su kai ƙungiyar ga mataki na gaba insha Allahu. Kuma da yardan Allah, Allah zai taimake su su mana abin da muke so, don waɗannan mutane in dai ba su yi wannan aiki ba, babu wanda zai iya aikin ceto Wikki Tourists a jihar Bauchi gaskiya. To muna musu fatan alheri, kuma magoya bayan Manchester United babu abin da za mu ce sai dai mu ci gaba da kallon kuku Ali. Yanzu ni ba zan ce muku komai ba, dan bayanan da kuka yi wannan bayanan ya bani dariya wallahi. Duka kafin ku wasa da Arsenal ne fa wannan. To gashi Arsenal ma ta nitsar da ku, ina ga karawa da su Bayern Munich a nahiyar Turai da kungiyoyi irin su Real Madrid. Ya za ta kasance in kun zo karawa da su Manchester City da Liverpool wanda sun zira muku har bakwai a kakar ta gabata? Za mu jira mu ga dai al'amarin yadda zai kasance idan karawar United da ƙungiyar ta Liverpool ya zo a 'yan kwanaki masu zuwa a gasar ajin Premier da ma Manchester City da kuma Bayern Munich din a gasar cin kofin zakaru, tun da zagayen wasanni na farko a gasar cin kofin zakaru United da ƙungiyar ta Bayern Munich za su kara. Namu ido za dai mu jira mu gani, ai rana ba ta ƙarya. A Manchester United din, ɗaya daga cikin 'yan wasa da ya ba su ƙwarin gwiwa suke ta bayanai da suke ta a shafuka, musamman a wannan shafi, Sofian Amrabat, ƙungiyar ta Manchester United ta gabatar da shi, inda bata ɓata lokaci ba wajen tabbatar da cewar ɗan wasan ya sanya hannu kan kontraginsa a filin wasa na Old Trafford. Sofian Amrabat tuni ya bayyana matuƙar farin cikinsa dangane da wannan sauyi shiƙa da yi, inda ni abin da ya fi jan hankali na ji kamar ni ma an tashi in fara murzale da a daidai wannan lokaci shine furcin da jami'in sa yi. Jami'in sa ya bayyana cewar dama tun a farko ya yarda da nagartan dan wasa Sofian Amrabat. Dama lokaci kawai ke jira dan wasan ya nuna iyakar iyawansa wa duniya. Kuma Sofian Amrabat bai bada kunya ba a lokacin da damansa ta ishe shi a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekara ta 2022 da aka fafata. Jami'in ya bayyana cewa tun daga nan dama shi ya san lokaci ya da ɗan wasan zai sau shiƙa zuwa ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi, saboda ya riga da ya tabbatar da nagartansa wa duniyar ƙwallo, yayin da ɗan wasa Sofian Amrabat ɗin a daidai wannan lokaci ake ci gaba da wato dakon bayanin da zai ci gaba da fitowa dangane da shi bayan ɗan wasan ya kammala sauya shiga zuwa ƙungiyar ta Manchester United. Sofian Amrabat dai, kamar yadda bayanan da suka fito daga filin wasa na Old Trafford din suka tabbatar, ya bayyana matuƙar jin daɗin sa a gana wanda suka yi da Erik ten Hag. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar dai ta Manchester United ta ce fano Sofian Amrabat ne a matsayin aro na kakan wasa guda daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina, inda ƙungiyar dai ta Manchester United Za ta biya euro miliyan 10, daga bisani kuma za ta ƙara euro miliyan 25 don ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa akan kontragi na dindindin, kamar yadda dokan da ke cikin kontragin ɗan wasan ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga bayanai da za su ci gaba da fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a yayin da magoya bayanta suke ci gaba da yin kalamai dangane da yanayin yadda ƙungiyar ta yi cefanen mintin ƙarshe a kasuwar musanyar 'yan wasa, ta kammala cefanen musu 'yan wasa da suke buƙata a daidai wannan gabar. Kazalika ku har yanzu a ƙungiyar ta Manchester United, bayanan da ke ci gaba da fitowa dangane da makomar Anthony dan asalin ƙasar Brazil. Bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar dan wasa Anthony dan asalin ƙasar Brazil, Manchester United din a halin yanzu tana fuskantar matsin lamba don ganin ta ajiye dan wasan. Dan wasa dai kamar yadda ka sani, korafe-korafe da ke ci gaba da kai ka dangane da makomarsa bayan ya ci zarafin tsohuwar budurwansa sun tabbatar da cewar tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ta ajiye shi a gefe guda. Kuma dalilin da ya sanya ake ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United tana fuskantar gwagwarmaya don ganin ta ajiye wannan dan wasa ta bi sahun ƙasar Brazil din kafin a kammala bincike kuma a tabbatar da cewar ga inda makomar dan wasa Anthony za ta kasance a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar tuni Manchester United ta shiga kallon al'amarin, kuma ake tunanin cewar za ta yanke hukunci nan ba da jima ba dangane da makomar dan wasa Anthony dan asalin ƙasar Brazil. Shi ma dai za mu yi dakon bayani dangane da makomar sa 'yan kwanaki masu zuwa. Kazalika shi ma dan wasa Jadon Sancho, takun sakan da ke faruwa tsakaninsa da mai horaswa Erik ten Hag dai na ci gaba da gudana, yayin da bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kwanakin ƙarshe na kasuwar musanyar 'yan wasa ta yi yunkurin cefano Jadon Sancho daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, amma yanayin yadda dan wasa ke tafiyar da abubuwa da kuma rashin zuciya da yake sanyawa shi yasa ƙungiyar ta Chelsea ta sauya tunani, inda ta mayar da hankalinta ga cefano Cole Palmer daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City. Chelsea ta kammala ɗaukan Cole Palmer, ta bar Manchester United da Jadon Sancho, wanda a halin yanzu ke ci gaba da takun saka tsakaninsa da Erik ten Hag. An bayyana cewa a 'yan kwanaki masu zuwa akwai tattauna da za ta gudana tsakanin Jadon Sancho da mamallaka, ko in ce da mahukunta a ƙungiyar ta Manchester United, har ma da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag tare da abokan aikinsa a ƙungiyar ta Manchester United. Za mu jira mu ga yadda wannan tattauna zai kasance tsakanin Ten Hag da ɗan wasa Jadon Sancho a daidai wannan lokaci, wanda aka bayyana cewar fa dama ya kwana biyu yana abin da yake so a cikin atisayen ƙungiyar, kuma matakin da suka ɗauka halin yanzu ya kamata su ɗauka ne, shi yasa suka ɗauka na ganin sun dakatar da ɗan wasan daga fafata wasanni, musamman a karawar United da ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Abin da ya bani mamaki shine yadda magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe suke ci gaba da yin maraba wa ɗan wasa Mason Greenwood daga Manchester United, duk da korafi da ya fito na cewar ƙungiyar ta Getafe dole a dakatar da ita daga ɗaukan wannan ɗan wasa daga bayanan da suka fito daga ƙasar Sifaniya. Amma duk da haka magoya bayan ƙungiyar fa a kodayaushe suna maraba wa wannan dan wasa ne a duk bayanan da na gani gaskiya. Dan na ga atisayen farko na Mason Greenwood a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, yadda magoya bayan wasu suka sanya rigunansa, wasu suka yi rubuce-rubuce, suka zo suka riƙe a wannan filin atisaye suna ɗagawa nuna goyon bayan su Mason Greenwood. Mason Greenwood duk taɓa ƙwallo idan zai zaka ji magoya baya suna ta kururuwa, suna ta sowan jin daɗi na ganin Mason Greenwood ya taɓa ƙwallo. Ga kuma ƙwallaye da ya zira guda biyu, wanda na kalli waɗannan ƙwallaye inda magoya baya duk taɓa ƙwallo da zira ta da yake Mason Greenwood suna nuna goyon bayan su tare da wato tallafa masa na ganin sun farfado da karsashi da kuma ƙwarin gwiwan da ɗan wasa yake da shi. Gaskiya na ji mamakin abin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe suke. Na ɗauka su ma za su fi sauran magoya bayan Manchester United, musamman mata waɗanda suke nuna rashin goyon bayan su ga dawowar Mason Greenwood. Wataƙila Greenwood ya samu gurbi a ƙasar Sifaniya, kuma idan ɗan wasan har ya samu kansa a matakin da ya dace, gaskiya ina ga akwai ɗan wasa a wannan wurin wanda zai ba mara kunya kuma zai ba da wahala wa duniyar ƙwallo gaskiya. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance na Mason Greenwood a daidai wannan lokaci. To mu tsallake Manchester United ɗin kwa mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, nan ma inda bayanai suke ci gaba da kai ka dangane da abubuwa a ƙungiyar ta Real Madrid. Bayanan dai da suka fito daga Real Madrid a daidai wannan lokaci sun tabbatar da cewa ɗan wasa Arda Güler ya sanya ranar da yake son dawowa filin wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cikin zuciyarsa. Shi yasa a kwanakin baya bayan nan zaka ga yana wallafa hotunansa yana aiki tukuru a ɗakin atisaye na ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewa ɗan wasa Arda Güler fatansa shine damar zaleda wa Real Madrid a karawanta da Atletico Madrid a ranar 23 ga watan Satumbar 2023 da muke ciki, inda ɗan wasan yake ci gaba da aiki dan ganin ya cimma wannan matsaya. Amma fa matsalan shine Real Madrid tana kallon al'amarin Arda Güler kuma tana sane da cewar raunin da ɗan wasan ya samu yana buƙatan Kula da shi sosai. Shi yasa take tunanin cewar dan wasan ko da ya murmure ba za a bar shi ya damar zale da a wannan wasa da yake fatan dawowa ba, duk da cewar yana so ya zo ya nuna iyakar iyawansa wa magoya bayan Real Madrid. An bayyana cewar Real Madrid tana tunanin cewar ba za ta bar shi ya damar zale da ba sai bayan hutun wasannin ƙasashe na watan Oktoba kafin ta sa masa ya dawo filin wasa. Daga karawar Real Madrid da Atletico Madrid a ranar 23, akwai makonni 2 kafin a tafi hutun wasannin ƙasashe. To waɗannan makonni 2 ma ana sa ran Arda Güler zai ci gaba da atisaye ne don a lallaɓa wannan rauni nasa, sai bayan ya ƙara samun wasu makonni 2 a hutun wasannin ƙasashen kafin ya damar zale da a ranar 23 ga watan Oktoba, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Da alama dai watakila Arda Güler yana da sauran wasu makonni 6 da zai ci gaba da jinya kafin ya damar zale da, idan har wannan lissafi da Madrid take yunkurin yi ya tabbata. Dan wasan duk da cewa yana da fatan dawowa, amma wannan rauni da ya samu Madrid tana ganin dole ta kula da shi, shi yasa ake ganin dan wasan ba zai dawo a daidai lokacin da yake fatan dawowa ba. Amma za mu jira mu ga wannan al'amari yadda zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan lokaci dai har yanzu a Real Madrid din bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar tuni dan wasa Jude Bellingham, wanda ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a 'yan kwanakin da suka gabata, an sanya sunansa tare da jerin 'yan wasa mutum 99, wanda jimilla mutane 100 kenan da aka sanya sunayensu na ganin sun yi fafutukar neman lashe kyautar Golden Boy. Dan wasa Jude Bellingham da shine kan gaba a cikin wannan tawaga tare da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, dan wasa wato Lamine Yamal, akwai dan wasa Gavi da kuma Alejandro Balde, wanda duka waɗannan 'yan wasa ana ganin cewar za su yi fafutuka ne tare da Jude Bellingham da ma Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, sai kuma Rico Lewis, wanda su ne 'yan wasa waɗanda ake ganin ɗaya daga cikin su dole zai lashe wannan kyauta. Jude Bellingham dai kamar yadda ka sani rawar da ya taka Real Madrid shine sanya shi kan gaba a cikin wannan jadawali, kuma a bayanan da muke karɓa daga sassa daban-daban dangane da mutane da suke wannan zaɓe, Bellingham ne a gaba, inda Alejandro Balde na Barcelona yake bin sa a mataki na biyu dangane da yadda zaɓen yake gudana a halin yanzu. Za mu yi dakon sakamakon wannan zaɓe a daidai wannan lokaci don samun sunan ɗan wasan da ya lashe kyautar Golden Boy a daidai wannan lokaci. Kazalika ɗan wasa Kylian Mbappe shi ma dai akwai bayanai a kansa, inda bayanan da ke fitowa suka tabbatar da cewar ɗan wasan fa ya tabbata cewar ya sa haliwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta samu sama da euro miliyan 100 daga kuɗaɗe da aka yi alkawarin bashi, wanda hakan ya sa ƙungiyar ta PSG ta sa hali masa shi ma ya dawo ya ci gaba da murza leda. Bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe ba zai fa sabunta kontraginsa ba a kasuwar musanyar 'yan wasa na 2024, zai bar ƙungiyar a kyauta a daidai wannan lokaci kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa. Liverpool an bayyana cewar tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su fita su nemi ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe, amma Real Madrid ita kuma tana zaune ne tana kallon ɗan wasan kawai, inda take jira dole sai Kylian Mbappe ya nuna aniyarsa ƙarar a fili na cewar yana son murzali da ƙungiyar kafin ƙungiyar ta fita neman sa kuma ta mayi ta yi dan ganin ta ɗauke shi. Madrid da an bayyana cewar ba za ta taɓa saka hannunta a rami ɗaya wato kunama cije ta sau biyu ba, shi yasa take jira dan wasa Kylian Mbappe ya nuna aniyarsa na danganawa Real Madrid din kafin ƙungiyar ta fita ta neme shi dan ya dawo ci gaba da murzalida. Kazalika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko bayanai sun tabbatar da cewar a karan farko tun shekarar 1995 Barcelona za ta murza kakan wasa guda baki ɗaya ba tare da ɗan wasa mai sanye da riga lamba 10 ba, rigar da fitattun 'yan wasa irin su Johan Cruyff, ɗan wasa Romario da kuma Ronaldinho da ma Lionel Messi a baya bayan nan da kuma Ansu Fati duka suka sanya. Barcelona tana tunanin cewar dan wasan Ansu Fati matsin lamba ya fuskanta, shi yasa bai ba da abin da ake buƙata ba da ya ɗauki wannan riga, kuma ba sa so su sanya kowane dan wasa akan irin wannan matsin lamba, shi yasa ƙungiyar ta ce ba za ta tilasta wa kowa ya sanya riga mai lamba 10 ba sai dan wasan da ake da aniyar ɗaukan wannan riga. Nan ma dai za mu ci gaba da dakon bayani mu gani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kazalika dan wasa David Alaba, kafin mu bar ƙasar Sifaniya, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Ittihad shi ma ta masa tayin makudan kuɗaɗe dan ya so shiƙa zuwa ƙungiyar, amma dan wasan yayi watsi da wannan tayi. An bayyana cewar dan wasan kusan euro miliyan 20 aka saka musu akan teburi.
Dan ganin ya sauya sheka zuwa ƙungiyar, amma ya ki amincewa da shi. Kazalika dan wasa Jordan Henderson, idan muka dangana yankin ƙasar Saudi Arabia, bayanai sun tabbatar da cewa dan wasan ya bayyana cewa bai ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana buƙatar sa ba a lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ettifaq ta zo neman sa, shi yasa ya tattara kayan sai ƙara gaba, kuma ba wai ya dangana ƙungiyar saboda kuɗin da zai samu ba ne. Ya bayyana cewa tabbas yana samun kuɗi mai kyau a wannan yanki, amma bayani na gaskiya shine Jurgen Klopp tare da mamallaka ƙungiyar ba su bayyana masa karar a fili cewar suna buƙatar sa ba ne, shi yasa tattara kayansa ya dangana ƙungiyar da ake buƙatar sa. Kazalika dan wasa Muhammad Salah, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad a nata ɓangaren za ta yi tayin fan miliyan 215 dan ganin ta gwada ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ana sa ran kafin rufe kasuwar musanyar 'yan wasa na yankin ƙasar Saudi Arabia, ƙungiyar ta Al Ittihad za ta fita kuma ta tukufa ka'in da na'in dan ganin ta ce fano dan wasan da ya fi kowane ɗan wasa iya murza leda a yankin ƙasar Saudi Arabia da ma Larabawa baki ɗaya, wanda ana ganin Muhammad Salah shine babban abin da ya taɓa faruwa da yankin Larabawa a duniyar ƙwallo a tarihi baki ɗaya. Shi sa ƙungiyar take fatan kawo shi kafin rufe kasuwar musanyar 'yan wasan a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar tuni wasu mutane daga yankin ƙasar Saudi Arabia suka dangana birnin wato Liverpool don tattauna da Liverpool dangane da ɗaukan Muhammad Salah. Za dai mu jira mu ga al'amarin Mo Salah da zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya.